أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine kaset na uku wanda muke a cikin littafin Alfiya ta Ha'iya na Abubakar ibn Abi Dawud as-Sijistani rahimahumullah. Satin da ya gabata mi muƙaddima na wannan littafi, sharhi wanda Salihu Fauzan ya yi mata sharri. Baya yi? Na'am. Za mu tashi a baiti na farko insha Allah. Sai ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الناظم: التمسك بالكتاب والسنة. قال الناظم رحمه الله تعالى: تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. الشرح: بدأ الناظم رحمه الله تعالى نظمه بقوله: تمسك بحبل الله، أي تمسك أيها المسلم بحبل الله الذي هو القرآن والسنة، أخذا من قوله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، ومن قوله صلى الله عليه وآله وسلم: فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة.
Na'am. Kamar yadda mai kallo zai gani, muka sa matakin karatu na yau shine at-tamassuku bil kitabi, haɗin kan musulmai. To an shiga wani duniya yanzu, musulmai sun yi fata-fata, kowa sun kama gabansu, kuma rabuwan kan namu sai ja mana mai azaban duniya, kuma na lahira take jiran mu. Haka ce sunan Allah ne, a koyaushe musulmi suka haɗa kansu sai Allah ya je da su daɗi a rayuwar duniya, kuma ya ba su aljanna a ranar tashin kiyama. A duk lokacin da aka samu musulmai sun raba kai, to sai Allah ya azabtar da su a nan duniya, kuma ya azabtar da su a ina? A gobe kiyama. Ko ka ƙi Allah, ka san cewa halin da musulmai suke ciki yau abin tausayi ne. To babu magani, addu'a ba za ta yi maganin abin da yake damu ba. Wannan dole musulmi sha faɗa kullum, wallahi addu'a ba za ta yi maganin matsalar mu ba. Wannan magana akwai wani Professor Lumumba, wani prof ne haka, yana nan yana yaƙin cewa Afirka ta samu yanci, da har yanzu muna ƙarƙashin mai mulkin Turawa ne. To yake cewa Africa will not rise by praying and fasting. Ka duba fa, wa yake faɗin wannan? Arne yake faɗa fa, ba musulmi ba. Yake cewa Afirka ba za ta dawo cikin hayacinta don muna azumi da me da addu'a ba. To amma yau abin tausayi, wani malami mai kirarin Ahlus Sunna, an zo an faɗa masa ga halin musulmai, ga halin da 'yan arewa suke ciki, talauci da bala'i da masifu, wai sai ce a yi addu'a. Wala duk malamin da kai mishi matsalar Najeriya, ko kai mishi matsalar rabuwan kan musulmai, ko kai mishi matsalar da musulmai suke rayuwa musamman a arewa da yankin Najeriya da yankin Afirka, ya ce ku yi addu'a, to ɗaya, biyu zuwa uku ne. Duk malamin da ya ce mai addu'a kan matsalar ƙasar nan, ko ya zama jahili ne bai san addini ba, ko kuma ya zama mai ya sani amma me ya ɓoye gaskiya. Babu inda Allah ya ce don matsala ta dame mu irin wa'annan mu zo muna me muna addu'a. Maganan gaskiya ne.
Haɗin kan musulmi ba wanda yake jin daɗinta. To duk ma wanda ka zo kana ce mishi matsalar mu na duniya yanzu sai ya ce mai addu'a, to wannan rikakken jahili ne, ko kuma ya san cewa addu'a ba ta magani zalla, yana tsoro kai faɗa muku asalin me za ku yi a sama kan me kan gwamnati ta kama shi. To shi duk malam da ka ji wannan ya faɗa wannan, wannan jahilin malami ne, bai ma fahimci addinin musulunci gabaki ɗaya ba. Duk mu ɗauko misali da ku mana. Annabi Musa mu fara da kanshi, lokacin da Allah ya tura shi wajen Fir'auna, da Allah zama suka yi a garin suka ci gaba da addu'a ko sun gudu sun bar garin ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da za a je yaƙin Badar, a Madina ya tsaya? Ba sai da ya je yaƙin Badar ya fara addu'a ba? Uhud ba duka. Shi Allah ya ga halicce mu da sababi ne, komai sai mun sababin shi za mu samu. Kamar yadda ka san kana jin yunwa ba za ka koshi ba, duk iya addu'anka baka isa ba, sai ka tashi ka me ka sha ko da ruwa ne. To haka fa matsalar mu take, matsalar haɗin kan musulmai. Ni a nawa ganin ma wallahi kanmu ba zai taɓa haɗuwa ba. A namu ganin mu wallahi kan musulmai ba zai haɗu ba. Mu aje maganar musulmai ma saboda suna ce mai faɗi, mu dawo kan ahalus sunna. Malaman ahalus sunna ƙasan ku wallahi kansu bai taɓa haɗuwa ba. In dai akwai abu guda biyu muna rayuwa a ƙarƙashin sa. Idan muna rayuwa a ƙarƙashin demokradiyya, wallahi kansu ba zai haɗu ba. Idan muna rayuwa a ƙarƙashin ƙungiya, a cewa ga wata ƙungiya, wallahi tallahi kan ba zai haɗu ba. Shi sa ba inda za a yi kan musulmai ya haɗu a ƙungiyar izala, wallahi tallahi ba zai haɗu ba. Yanzu muna so a da cikin gida ne, ba muna magana ɗan ɗarika ba, dama addini ba ɗaya ba ne, ba muna nufin ɗan ɗarika, ɗan shi'a, ɗan ƙalaƙato, ɗan Ƙadiriya zo mu haɗa kai ba. Muna maganan waye? Malaman naku na ahalus sunna. Na rantse da Allah, in dai akwai demokradiyya, in dai akwai ƙungiyar izala, wallahi tallahi kansu bai taɓa addu'a ba har abada. Kuma wallahi babu addu'ar da za mu kanmu yaɗu, kanmu yaɗu, aiki za mu yi. Shi yasa wannan malami sai ya fara mana mai wasici da abin da zai haɗa kanmu, sai ce tamassak bi hablillahi wattabi'ul huda. Malai yake cewa mu riko da igiyar Allah, sannan mu bi shiryar da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Kai ka duba gani mana, duk inda zaka faɗa gaskiya in ba ƙungiyar izala kake baka da gaskiya. Duk inda zaka faɗa gaskiya idan ba ka zama baka da gaskiya. Duk inda zaka yi idan ba haka ba baka da gaskiya. Shi yasa mu daina yaudaran kanmu. In dai akwai ƙungiya a cikin musulunci, babu haɗin kai har duniya ta naɗe. In akwai demokradiyya, babu haɗin kai har duniya ta naɗe. So duk wata ƙungiya da kuka sani ba fa addini ba ne a gabanta. Duk wata ƙungiya mai manufanta ta tara jama'a ne kawai, idan an zo zaɓe je su wasu kuɗin su a Abuja, shikenan kawai karatun. Ba ku ga matsan da ake ciki a wannan ƙasan ba? Ka ji wani malamin izala da ƙyaƙƙe shahararre ya fito ya ja? Ba zai iya ba. Me yasa? Saboda in ka fito ka tsaya kan wannan matsala, me zai faru? Za a kora ma izala jama'a. In ka kora ma izala jama'a kuma gwamnatin an zo zaɓe 2027 Tinubu ba zai neme su ba. To su kuma sun yadda su asaran lahira da su me da su asaran duniya. Shi yasa haɗin kan musulmai babu kuɗin da za a ba duk duniya haɗa kanmu, babu magana da za a yi duk duniya haɗa kanmu, babu addu'a da za a yi duk duniya haɗa kan musulmai. Me za a haɗa kan musulmai? Shine riko da igiyan Allah. Malam, fita a izalanka. Shi yasa nake so in ji musu cewa ko dukan mu shiga izala ko kuma dukan mu fita izala. Wannan ina ganin waye malaman musulunci na Ahlus sunna fa, banda dan bidiya. Ko dukan mu yau duka a ce duk wani malamin sunna a Najeriya mai sunan shi yana ƙungiyar izala, ko kuma mu ce dukan mun fita a ƙungiyar izala, shine kaɗai kanmu zai haɗu. Amma ba zai yi ba wani yana ƙungiya nan baya ƙungiya kuma ka ce kansa ya haɗu. Wani karatu kuke ma jama'a? Babu addu'a da zai iya kawo haɗin kanmu. Riko da littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai zai haɗa kanmu. Ya zama bana ƙungiyanka, na ce kaza, na karanto hadisi ka yarda da shi, kana ƙungiyanka bana nan kai ma ka yarda da shi. Kowa me? Kowa ya yarda da me? Da hadisi da ayan manzo Allah sallallahu alaihi da ayan Allah. Amma yanzu haka muke rayuwa? Kaga daina yaudarar mutane. Ma dama akwai izala babu kan haɗin Ahlus sunna. Ba izala kaɗai ba, duk wata ƙungiya da ka sani akwai ansaru ko ansaruddin da sauransu. Ko duk mu shiga gabaki ɗaya ko kuma me duk mu fita gabaki ɗaya. Sai malam yake sharhi yake cewa ba da an-nazim rahimahullahu ta'ala nazmahu bi qawlihi tamassak bi hablillahi.
Ya fara cewa tamassak bi hablillahi, ai tamassak ayyuhal muslim, ya kai musulmi kai riko bi hablillahi alladhi huwa alquran was sunna, kai riko da igiyan Allah, shine me? Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sati da ya gabata dukan mun ji ya ake imani, ya ake riko da me? Da kitabi da sunna. Shine me? Dole dole kai imani duk abin da ya zo a kitabu wa sunna. Mujarradi kai shakka, mujarradi ka karanto hadisi ko wata aya sai ka ce me? Sai ce ka ni wannan ayan ta min girma, ni wannan ayan ta tsawon son zuciya na. Daman kai ba musulmi ba ne. Daman waye musulmi? Shine wanda yake aje son zuciyarsa fi me? Ya bi abin da nassi ya zo da shi. To sai ya zama dukkan mu mun riƙe, mun sake komai, mun riƙe me? Littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi idan ba haka muka yi ba, kowa ya ɗaukan mai haɗin kan musulmi sunan shi mafarki, ba zai taɓa haɗuwa ba. Malaci akhdhan min qawlihi ta'ala, wannan mawaƙi, wannan mai nazam ɗin nan, mai waƙen nan ya ɗauko wannan ne a faɗin Allah maɗaukacin sarki yake cewa wa'tasimu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu. Allah yake cewa mai riko da littafin Allah gabaki ɗaya, igiyan Allah dukanmu, kar me kan mu rarraba. Hadisi ɗaya aka ɗago fa nan garin, hadisi ɗaya ko hadisi ɗaya ne, amma kaga ta zama alfasil bainal mu'min wa kafir. Inna abi wa abaka ya zama me? Alfasil bainal mu'min wa kafir. Duk wanda ya imani da wani hadisin mumini ne. Wallahi duk wanda ya shakka ka wannan hadisin arni ne, ko wane, ko limamin juma'an ku ne, arni ne wallahi. Mutane me suke so a gaya musu ne? Kuma ƙarya ne, son zuciya ne kawai. Ya san in ya faɗa mutanen gari za su zage shi, to shi kuma bai san a zage shi, sai ya ajiye hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce duka mai riko da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗayan mu, wala tafarraqu. Allah ya hane mu kar wannan ya zama dan izala, kan wannan ya zama dan kaza, kan wannan ya zama dan kaza. Duka in an taba ka sunanka me? Sunanka musulmi. In an taba ka sunanka me? Sunanka musulmi. In an ka hayaniya ni iri ka ce inna sahabbai, saboda Allah ya ce fa in aminu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Shi yasa yanzu muke ganin gaskiya lokaci ya da ya kamata a zo a fakanta da mutane aqidatu salafiyya, domin ita ce kawai mafita. Kitabu wa sunna sai mu ce akan me? Akan fahimtar manzon sahabbai da me? Da wanda suka biyo su a baya. Shikenan kawai an huta. Amma kowa ya ce zai kanta kitabu wa sunna amma akan fahimtar shi ko akan fahimtar malamin shi, wallahi kanmu ba zai haɗu ba. Malaminka daban da malamin wancan, fahimtar malaminka daban, fahimtar malamin waye? Malamin wancan. Saka dole mu dawo mu riko da littafin Allah, kadda mu raba. Muna ƙananatawa, kadda mu raba. Wala idan ba mu riko da kitabu wa sunna ba, ba mu yi shi imani da shi inda sahabbai suka imani da shi, wallahi dole dole mu rabu. Shi yasa mu wallahi Allah ya sani babu wata hadisi, babu wata ayan Qur'ani da muke shakka akan ta. To kai waye zaka shakka? Kai zaka ce bawa ne kai, sai abin da Allah umarce ka da shi ba shikenan. Wa min qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, kuma wannan magana da ya dace da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rayu ya tsawon rai a cikin ku sahabbai zai ga me? Zai ga saɓani da yawa. Ashe sabanin me? Ashe sabanin me? Dole sai ya faru. Ba za ka iya ba inda za ka kaure ka ce musulunci ya zama ƙwallo ɗaya kar a rabu, a'a, ba zai yi ba. Manzo Allah ce fa alaikum bi sunnati. To idan hakan ya faru fa mecece magani? Haka manzon Allah yake. Duk lokacin da manzon Allah ya faɗa maka cuta sai faɗa maka me maganinta. Manzo Allah ya ba mu labari za a zo wannan me zamanin za a rarrabe ga baki ɗaya, za a samu ƴan ba ruwanmu, za a samu masu cewa hadisin ba su ji daɗi ba, za a samu kafirai dai kala kala. To sai manzo Allah ya ce idan ka zo ga abin da za ka yi, alaikum bi sunnati, ku riko da me? Da sunnata. Ina muku wasici da me? Da riko da sunnata. Dan Allah hadisin nan sunnan manzo Allah ko ba sunnan manzo Allah ba ne? Dan Allah wanda ya riƙe ba shi ba ne mumini, wanda ya sake fa kafiri arni ne shi. Dole mutane su gane, wallahi mutane suna buƙatar me? Karatun aqida fa.
Shi yasa wancan azumi na fa na ce babu masallacin Izala da ake karantar da aqida. In akwai kuma a nuna mana masallacin Izala guda ɗaya da ake karantar da tauhidi da aqida, wallahi babu. In akwai kuma a fito a ce mana gashi. To me yasa mutane suke wannan rayuwar ne? So da duk lokacin da aka karantar da aqida, me zai faru? Falfalawa za a yi, za a gudu, kowa zai zage ka, kowa zai watse maka. To su kuma lokacin da ƙungiya ta aka watse musu, kaga babu ƙungiya kenan. To shi yasa ko mu shiga ƙungiyar Izala gabaki ɗaya ko me ko kuma mu fita gabaki ɗaya. Amma muddin wasu suna ciki wasu suna waje, wallahi tallahi kan ba zai taɓa haɗuwa ba. Malai cewa sunnatul khulafa'i rashidina mahdiyina min ba'di. Manzo Allah ce kuma ina muku wasici da riko da sunnan khalifofi na da su zo bayana. Su ne waye? Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, Hassan radiyallahu anhu. Wannan su ne mai khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ma idan suka yi abu bai saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai saba ma Qur'ani ba, ana kiranta me? Ana kiranta sunna. To za ka yi riko da shi. Shi yasa muka ce dole addini irin nasu. Manzo Allah ce tamassaku biha, ku yi riko da ita, wa ghaddu alaiha bin nawajis, ku yi mata riko dam dam dam. Idan wani ya ce kai in za ka riƙe abu da haƙuri ya kake gani, to haka manzo Allah ke so ka riƙe. Ashe ko duniya ta tashi ba zan bar hadisin nan ba. Kuma mai cewa bai jin daɗin ta, wallahi sai dan ba mu zo kan babun ba. Wallahi sun muka zo babun sai mun fito kirki mun faɗa. Dama arne ai bai jin daɗin mai, bai jin daɗin ambaton Allah da ambaton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzo Allah ya mana mai wasici, mu ma wannan wasiya muke ga wa jama'a kan mu dole zai rabu, amma in ya rabu fa manzo Allah ce ga maganin da za mu riƙe, wa iyyakum wa muhdathatil umur. Manzo Allah ce ina muka shedi da kikkiro abu a cikin addini, kikkiro abu a cikin addini. Manzo Allah yana jin kunnin mu, kaka yadda ka zama a cikin yan bid'a. Yanzu ga wani bidiyoyin da aka kawo, wai Ahlus sunna ne, ana karanta sunan manzo Allah wai bai san ji. Ka ji fa. Amma inda wasiƙar Tinubu aka kawo masa zai saurara ko? Hadisin manzo Allah wai baka san ji. Manzo Allah ce fa inna kullu mudathatin bid'a, duk wani da aka kirkiro aka jingina da addini, wannan sababban bid'a ce. Wa kullu bid'atin dalalatu. Manzo Allah ce ita ko duk wata bid'a da aka kowace iri, ku duba kullu nan ba, ku duba sai ta taro me na kira, sai mai umum, kowace irin bid'a mecece? Bata ce. Kowace iri mecece? Bata ce. Haƙuri za ka yi, dole sai mutane an koma addini inna waye, inna sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko me za ka yi a zamanin suka tambayi malamai, sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi, aka ce basu kakkai, shine hutunka. Ko ya kake ganin abin nan da kyau, wallahi idan ka kuskura ka mutu kana bid'a kowace iri, alqauliya wal fi'liya. Dan na zo jin wani ɗalibi yana cewa ai akan harkar lokacin da matsalar tarbiyya ta so, suna goyon bayan malamin can na Abuja, ashe dai ya tura musu kuɗi da azumi ne ba a sani ba, wai suka zo suna goyon bayan sa. Wai idan aka ce za a buɗe bidi'a amaliya, wai ba wanda zai sha. Nace ƙarya, ku da malaman ku ne ba za ku sha ba. Kaga sai ibnu ma bai san me ce bidi'a ba. Wai a bidi'a amaliya tana da faɗi, saboda an ce carbi haramun ne, ya ce wai malamin sa ya ce halal ne, wai shine ake so a buɗe da yawa. A buɗe mana, ku za ku fada a ciki, amma ba abin da ya shafe mu. Wallahi tun da na san kaina ban taɓa yin bidi'a ba, ban taɓa yi ba, ba ma san ta ba. Me yin ta ma haushi yake ba ni, kowane ne ban za ka ce ni in aikata. Sai da haka dole manzo Allah ya ba magani, kowa ya ji maganin. Shine me lokacin da aka samu saɓani dukan mu da me sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai dan Tijjaniya, aje tijjaninka, ka bi shi a wajen da ya dace, a wajen da bai dace ya kafirce ba kar ka bi shi. An gama magana mana. Yan ƙungiya, ku riƙe shugabannin ƙungiyanku, in suka kauce fa ku musu addu'a, ku faɗakar da su, ku bi manzon Allah, an wuce. Dan wanda ba ƙungiya ka tsaya daman kai ka huta, ba san ka cikin me bala'i da masifa. Kaga shugabannin ƙungiyar nan, na rantse da Allah, bala'in da ke kansu a lahira ko Allah kaɗai ya sani. A wallah ko ka ƙi Allah ka san Izala ta raba kan mutane. Ko ka ƙi Allah fa, wallahi ko kai ne shugaban ka san ta raba kan al'umma. Lokaci yayi ya kamata su waye, su gane ba duniya kaɗai za a tsaya ba. Saura kuma ɗan bidiya yanke bidiyon.
Ya je ce gashi a ce Izala ta me ta raba kan jama'a. Muna nufin kan Ahlus Sunna, ba muna nufin arna ba. Ba da arna muke ba, muna da waye? Da Ahlus Sunna muke ne. Saboda haka Ahlus Sunna yanzu ma muna so kan yaɗu, amma ba zai yi ba. Saboda Izala mana. Wani ya gani yana ƙungiya shi kenan. Saboda haka wannan shine matsala. Saboda haka manzo Allah ga wasicin da ya ba mu. Kai dan Kadiriya, aje Kadiri, idan ya yi daidai ka ɗauka, an bai daidai fa yi masa addu'a. Kowa ya ajiye duk wani wanda yake bi, ya zama kake bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗai kake bi. Shi za ka duba duk wannan ƙungiyoyi da ko ina ga me ana nasabta su zuwa ga wani mutum ne ba. Ahlus Sunna ne salafiya kaɗai, sai dai ka nasabta su da waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka nasabta su da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, ya lokaci ya dai kamata kowa ya zama ba salafi ba. Don wallahi salafiya kaɗai zai shiga aljanna. Na rantse da Allah. Shine waye? Wanda ya bi Qur'ani da sunna akan aikin waye? Sahabbai, shi kaɗai zai shiga aljanna. Wallahi duk wanda ba shi ba wallahi wuta zai yi. Saboda wanda ban san addini ba ya karanta musu addini. An je an bar mutane cikin shirme kawai. Yanzu abu ya taso duk an gane wasu malaman ma ashe arna ne, wasu ma jahilai ne, wasu ma ba su ma sani ta addini ba ma. Yasa yin wannan abu yana daɗi, yana ƙara haska maka mai jahilai da daƙiƙun malamai ka gane. Ko ina zai je ajiye shi, amma an zo nan ya zame. Su ma inda rikun ba haka ba ne. Yanzu na zo na ɗin ɗarika muna karatu ba taɓa babun waliyai ba, za mu rikici da shi? Ba za mu rikice shi ma ko wajen da ya kasa ne. Kai ma da duka ayyukan karatu da kai, amma ka zo na hadisin ka kasa, ka kasa kenan ai. Shi musulunci udkhulu fi silmi khafa ne, duka ake shiga. Ba a imani da wani ɓangare abin me a wani ɓangare. Shi yasa wallahi in ka imani duk hadisan duniya, sai ka zo kan wannan hadisin ka ce kana da shakka ko ka yi imani da shi, wallahi kai arne ne, ba musulmi ba ne. Saboda har yanzu da wasu ma suke ba ruwanka. Mai Allah ya ce, manzo Allah ya ce, kawai qalu sami'na wa ata'na, an gama kawai, an rufe babu. Na'am, sai ce.
نعم. فهذا البيت مأخوذ من القرآن والسنة، وهو الأمر بالتمسك بحبل الله، وحبل الله هو القرآن وسنة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. أو بعبارة أخرى نقول: حبل الله هو وحيه الذي أنزله على رسوله صلى الله عليه وآله وسلم، سواء كان قرآنا أو سنة.
Na'am. Fauzan Fauzan yake cewa fa hadha al-baitu ma'khudh min al-Qur'ani was sunnah. Kaga wannan baiti? Wancan malami yayi istinbatin su ne a cikin ina? A Qur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa al-amru bit tamassuki bi hablillah. Shine umarni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana akan riko da me? Da igiyar Allah. Wa hablullahi huwa al-Qur'an wa sunnatu rasulillahi rasuli sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce igiyar Allah, ita ce Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aw bi ibaratin ukhra naqul, ya ce ku za mu iya kiranta da wani abu daban kuma, sai mu ce hablullahi huwa wahyuhu alladhi anzalahu ala rasulihi. In aka ce hablullah shine wahayi wanda Allah ya sauko akan waye? Manzansa sallallahu alaihi wasallam. Sawa'an kana qur'anan am sunnatan. Qur'ani ne ko sunna, duk ana kiransu me? Ana kiransu waye. Ashe sai ta bayyana ma malam da suke kiran Ahlus Sunna ba san me hadisi ba. Sai yanzu ƙara bayyana. Ashe jahilai ne, zindiƙan banza, ba san ma ake kira me ma ake kira addini ba ma. Ashe mu sunna a wajen mu wahayi ne, da Qur'ani da sunna ƙarfin su ɗaya a wajen mu. Kamar yadda Qur'ani zai umarni, haka me sunna za ta umarni. Kamar yadda Qur'ani zai hana, haka me haka sunna za ta hana. Kamar inda mutum ya ƙaryata harafi ɗaya na Qur'ani, hakan ƙaryata harafi ɗaya na sunna, ka zama arne, ka fita a musulunci. Shi yasa mu a cikin akwai wasu da suke cewa wai shine masdarul thani ko a wajen ku ke, mu a wajen masdarul mai awwal ne, da shi da Qur'ani duk ɗaya ne. Bambancin Qur'ani da sunna shine kawai mai shi Qur'ani ana tilawarsa li ta'abbud kawai, shine bambancin ba. Shi yasa kamar inda sunna Qur'ani take hana abu, haka sunna take hana abu. Kamar wannan hadisin da kaji manzon Allah ya faɗa, a Allah ne umarce shi ya faɗa haka.
Shi yasa ka ƙaryata wannan hadisi, wa ƙaryata Allah ka ƙaryata fa. Sai da aka ƙarfin Qur'ani da sunna ɗaya ne, ba ma bambance tsakanin Qur'ani da sunna, ba abin da ya haɗa bambance su. Saboda duk abin da Qur'ani ta ce, sunna za ta ce, duk inda Qur'ani ta hana, sunna ta iya hanawa, duk abu ɗaya ne. Shi yasa ƙaryata guda ɗaya ga cikin su kamar ƙaryata me, ƙaryata guda biyun ne gaba ɗaya. Shi yasa mu a wajen mu sunna wahayi ne, kamar yadda Qur'ani yake zama me, yake zama wahayi. Saboda Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ashe duk abin da manzo Allah zai faɗa abin da ya shafi addini, bai faɗin son zuciyarsa. Akwai wani daƙiƙi da na gani, wancan iska yaran na Bauchi, ɗaya daga cikinsu, wai malamai sun ce, kuma ya kasa kama malaman ba. Ka san za a rena mutane ai, kawai kowa zai buɗe waje ya ce malamai sun ce, wai malamai sun ce in hadisi ya zo wai yana da ihtimali 70%. Ka ji ba? Wai Qur'ani shine azzanul qat'i ko? Awa, wannan jahilci ne, ko babu littafi da aka faɗi wannan ba. Babu littafi da aka faɗi wannan. To irin wannan sai muke ce masa duk wanda ya ce Qur'ani ba yaqini ba yake bayarwa, sai ce wallahi ba shi sallah. Sallah sai ta ma me? Ba yaqini ba ne ai, tun ga hadisi ne. Aikin hajjin sa menene? Ba yaqini ba ne, tun ga hadisi ne. Ashe kaga wannan magana bannan da ta jawo kenan. Sai ta gane ma ashe har malaman Ahlus sunna sun koma yan kalakato, kai yan kalakato yan iska ne. Wallahi tallahi sun yi nasara. Yanzu malamai da yawa sun koma yan kalakato. Mun ga muku yan kalakato suna cewa sun yarda da sunna, hadisi ne ba su yarda da shi ba. Kuma suna cewa sai da wasu sunnan, sai da wasu hadisin, amma wasu hadisi ne sun ci kawai da Qur'ani shi sa ba su yarda ba. Shi sa ka samu masu suka dan iska, za ga yana kawo mai hadisai irin na Sahih Bukhari haka mutashabihat, yana kawo yana ajiye mutane. Sai ke cewa kai dan Allah yanzu zaka yi imani da wannan hadisin? Ka ga shi da hankali ake. To zuwa malaman sunan ku ba abin da suka yi ba wannan karen ba kenan. Kai dan Allah yanzu zaka yi imani da wannan hadisin? Shi yasa malaman sunan da yawa ma sun koma ƴan kalakato. Dama su ƴan ɗarika, dole ma ɗan ɗarika ya kalakato. Dole ma ɗan shi'a ya kalakato, dole ne ai. Saboda babu inda za ka riƙe Kur'ani da sunna ka zama wa'annan mutane, ba zai yiwu ba. Kai na rantse da Allah an karya Kur'ani da sunna ko ƙungiyar izala ba ka yi shiga ba. Ka gaya wa kowa. Wallahi in ka riƙe Kur'ani da sunna riko inda manzo Allah ya ce yi, na rantse da Allah ba ka shiga ƙungiyar izala ba. Ina don da gan shi a ƙungiyar izala yawancin su kuɗi aka je nima. Eh mana, matashi ne ya iya karatu zai je a dinga sashi a mun bayyana kabbara. In gwamna ya zo ya bayar shi ma me a bashi. Amma wallahi in ka riƙe Kur'ani da sunna, na rantse da Allah ba za ka yi izala ba. Saboda haka dole mutane su gane Kur'ani wahayi ne, kamar da Kur'ani, kamar da hadisi yake, hadisi wahayi ne, kamar da me Kur'ani wahayi ne. Ƙaryata hadisi ɗaya ko shakka a cikin hadisi ɗaya wannan kafirci ne, fitar da mutum yake a musulunci. Saboda Allah ya ce zalika kitabu la raiba fihi. Kuma in bar da rainin hankali, in bar da rainin hankali, duk wayannan masu sukan hadisin wai ta yaya ayan Kur'anin ya zo? Wai wa ya ce maka Qur'ani shi ma azzannu qat'i ne, daga sama ne aka ce maka? Wannan magana da suke cewa Qur'ani azzannu qat'iyya ne, a ina ka same shi? Ba malamai suka rubuta a littafi ba? Cewa duka shi Qur'ani an shi ta hanyar mai tawatir, mutawatira, wa suka rubuta? Na Allah ne ya rubuta? Mutane ko jahilan banza, jahilan wofi. Lokacin da za a haɗa Qur'ani ya aka yi mutane huɗu ko? Khalifa waye? Usman bin Affan ya fito ya ce ku je a haɗa ruwayoyin Qur'ani a haɗa waje ɗaya. Amma wani jakin bai sani ba, ya sha Qur'an da ke hannunsu, mala'ika ne 12 sai kuma da babansa ya rubuta. Qur'ani haka, Qur'ani ta hanyar hadisi ya zo. Shi yasa na rantsa da Allah, sukan hadisi sukan me? Qur'ani ne. Wallahi idan kana da shakka hadisi, zama kana shakka ina? A Qur'ani. Saboda hadisi mazaje suka rubuta, Qur'ani shi ma ba mazaje suka rubuta ba, Allah ya rubuta Qur'ani ba ba manzo Allah ya rubuta Qur'ani ba. Mazaje suka rubuta, kuma wannan mazaje su suka rubuta hadisin. To sai ka ce hadisin akwai shakka, Qur'ani kuma me zaka yi da shi? Shi yasa sukan Qur'ani hadisi sukan Qur'ani ne, amma ga waye? Ga mai ilimi, ba wannan jahilan da aka tara da sunan malamai ba. Na'am.
نعم. وقوله تمسك بحبل الله يعني اعتصم به، كما قال تعالى: واعتصموا بحبل الله. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن الله يرضى لكم ثلاثة: أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، وأن تناصحوا من والله الله أمركم. هذه الثلاث منها الاعتصام بحبل الله، لأنه يقي من الافتراق والاختلاف، فلا يحصل الاختلاف والافتراق إلا بسبب عدم التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم، كافتراق أهل الكتاب، مع أن الله أنزل عليهم التوراة والإنجيل، ولكن لما لم يعتصموا بحبل الله تفرقوا واختلفوا. ولهذا قال: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. هذه طريقة أهل الكتاب أنهم تركوا كتاب ربهم فتفرقوا.
Na'am, malai cewa qawluhu tamassak bi hablillah yani i'tasam bihi, shine mi riko da me? Da littafin Allah. Riko da littafin Allah shine mu karanta shi, mu fahimce shi kamar da sahabbai suka fahimce shi, sannan mu aiki da shi kamar da sahabbai suka mai aiki da shi. Littafin Allah da aka ce ya riko shi sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai kawai a karanta a je a yi musabaka ba. Ba wai kawai a karanta hadisan a je a yi musabaka ba. A ce ya karanta riwayoyi kaza kaza, hadisai dubu kaza a kansa, ba shi Allah yake nufi ba. Qur'ani ma ba wai ku karanta islamiyoyi a tashi yaro ya wuce gida, ba shi ake nufi ba. Shi yasa riko da littafin Allah shine a riko kuma a yi aiki da shi. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ke cewa tasmi bi hablillah, ku riko da igiyar Allah, shine a kitabu wa sunna. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah yarda lakum thalathan, Allah ya yarje muku abubuwa guda uku, an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah shi kadai, kada ku hada shi da wani a wajen bauta, wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, kuma ku yi riko da igiyan Allah gabaki ɗayan mu. Ku duba, Allah ya ce jami'a, manzo Allah ya ce jami'an, ashe dukan mu za mu yi riko da me? Da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tafarraqu, kada mu me? Mu saɓani, kada mu rarrabe, wane ya ce shi dan izala ne, wane ya ce shi dan kaza ne, wane ya ce shi dan kaza ne. Wannan duk ba zai haɗa kan al'umma ba. Ko mu zama ɗan izala gabaki ɗaya, ko kuma me? Dukan mu fita izala. Wannan shine gaskiya. Yace wa antu nasihu man wallahu Allahu amrakum, sannan ku dinga wa shugabanninku nasiha. Mala ce hadhihi thalathatu minha al-i'tisamu bihablillah, wannan abu guda uku su ne ake riƙewa da su, li'annahu yaqi min al-iftiraq wal ikhtilaf. Mala ya ce domin wannan abu guda uku su suke magani, su suke kare jama'a daga me? Rarrabuwa. Dan Allah kun ji mala ya ce addu'a zai kare mu? In ba da lalace, yaushe malami za a kawo mishi matsala ya ce a je addu'a? Na ka taɓa wannan. Nan malam bai ce mai addu'a ba, sai da ko ya ce mai addu'a ko mai aikin banza muka yi. Tashi za a yi a bar ƙungiyanci, a bar mai mazhabanci, a bari, a bar ɗarikanci, duka a watsar da su. To wallahi kanmu zai haɗu. Kuma kusan nan ba zai yi ba ko? Ba zai yi ba. Shi yasa ba ran da kanmu zai haɗu ba. A daina ɓata lokaci. Wani zai ce me yasa muke wannan karatun? A'a, saboda wanda yake cikin musulunci ne ƙasa mai ƙarfin gwiwa cewa yana kan gaskiya. Amma mutane sun riga sun zaɓa kawai kafirci za su yi wa Allah. Mutane sun riga sun zaɓa mai duniyansu akan mai akan lahira. Fala yahsulu al-ikhtilafu wal iftiraqu illa bi sababi adami tamassuku bi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Malai ce duk inda kaga mutane sun samu sun rarrabu, ya ce to rashin me riko da kitabu wa sunna. Ya zama duk abin da za ka yi, ka yi inda Allah ya ce, inda manzon Allah ya ce. Duk abin da aka bari, ka bar abin da Allah ya ce, manzon Allah ya ce. To kowa kan shi zai haɗu. Na sha ga muku ba zai yi ba. Ka shigo masallaci kana sallah, sai ga wani ya sake hannu, sai ga wani mai ya riƙe hannunsa a ƙirji. Dan Allah, tsakanin da Allah, idan kai kana sake hannu ne, wa zaka ji kana so? Mai sakewa. Idan kana riƙe hannu, wa zaka ji kana so? Mai rikewa. Kuma dole sai ka ji kana kin wancan. Shi sa babu inda kanmu zai haɗu in dai ba za a bar wannan abu nan ba. Saboda haka dole daga kan mutane ya rabu, sun watsi da me Da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mala ce kal iftiraqi ahlul kitab. Ku duba su ma Yahudawa sun rarrabu. Ka san akwai wani fa in ana karatu na aqida haka sai ka ji suna cewa da Allah mu daina, wai ga arna can kansa a haɗe, kaji shashasha, wai kansu a haɗe, wai kullum muke faɗa mu ce wani kafiri, wani kafiri, wani kafiri. Kaga wannan bai san addini ba. Na rantsi da Allah, ƙiyayyar da ke tsakanin kafirai da kafirai wallahi ya fi namu, domin suna su nassi ne ma Allah ya zo da shi a Qur'ani, ya ce duk cikin su ba wanda yake son wani, ɓoye soyayya suke. Shi sa Allah ya ce wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay. Wannan haɗin kan da kake gani ba haɗin kai ba ne sunansa, sunansa me? Haɗin baki. Kuma wannan haɗin bakin ma muke kiran yan arewa a zo a yi. Wallahi kanmu dai ba zai haɗu ba a arewa, wallahi kan ba zai haɗu a arewa ba. Dan ba ran da za ta tashi yan dariƙa ce ba su bar addinin su da suke su shigo addinin musulunci, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba ran da za a tashi yan shi'a su ce bar su bar shi'anci su shigo addinin musulunci, ba zai yi ba. To lokaci ya da ya kamata a fara kiran mutane a zo a haɗa baki ko me irin na arnan, eh, a zo a haɗa baki. Kai in ka je gida bauta wa shehunka, kai je gida bauta wa duk wanda aka bautawa, amma in ka zo nan ka zo mu haɗu, mu haɗu mu gyara wajen da muke zama, wajen da muke samun me abincinmu. To wannan haɗin baki ya kamata a kira. Shi yasa malaman da suka ɗauko kwangilan haɗin kai su je su ajiye, ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma su ɗauko, zai a ɗauko kwangila na me, na haɗa baki, to wannan zai yiwu. Kana ɗarikanka, ina me, ina musulunci na, amma me za mu gyara arewa, za mu yi kishin arewa, shikenan karatu ya ƙare. Amma ka ce dole sai ya bar addinin ɗarika, dole sai ya bar addinin shi'a, wallahi ba zai yi ba. Sai da haka haka ahlul kitab suka rabu, an raba suke. Ka je ka samu arnan mana, yan Jehovah Witness da yan Katolika da yan wane ne, ka je ka same su su baka labari, ka ji me ke faruwa. Sai ka buɗe baki. In ka gansu a social media, in ka gansu a wajen gwamnati, wannan sunan shi haɗin me? Haɗin baki. Mu ma ai malaman mu suna in suka je wajen gwamnati ko? Allah, akwai wanda zai je wajen gwamnati, su je wajen Tinubu, ka ji a cewa izala ɗariƙa? Ai idan aka ga shugaban ƙasan yana da 'yan ɗariƙa, har izala suna riƙe carbi. Eh mana. Idan aka kuma ahli shugaban ƙasa na yi da 'yan sunna ne, wallahi malaman ɗariƙa dingila wando suke su tafi. To a cigaba da haka mana, ku fito bidiyo ga ma jama'a, kowa ya addinin sa, ku zo mu haɗa baki mu ciyar da arewa gaba. Karatu ya kare, wa ba zai fahimci wannan ba? Kowa zai fahimci wannan. To abin da ya kamata yanzu mutane a fara kiransu kenan, dan dai su bar addinin su ba su bari ba. Ma anna Allah anzala alaihim at-taurata wal injil. Ku duba ahlul kitab, su ma fa Allah ya saka musu da me? Da littafi. Walakin lamma lam ya'tasimu bi hablillahi tafarraqu wa ikhtalafu ko wa ikhtalafu. Lokacin da suka yi me? Watsi da littafin da Allah ya sauka musu, sai me? Sai saɓani ya shige, sai me? Sai ya farraka su. Mu ma ba abin da ya shafi mu kenan. Da Allah sako da Qur'ani da Sunna sai muka ajiye a gefe. Wani ya ce na riƙe Qur'ani da Sunna amma zan bi me ra'ayin Qadiri. Wani ya ce na riƙe Qur'ani da Sunna amma zan bi Tijjani. Duk ba ka muka yi ba. Wani ya ce zan riƙe Qur'ani da Sunna amma sai abin da shugaban ƙungiya ya faɗa. Duk ba abin da ya faru ba kenan. A mu riƙe Qur'ani da Sunna akan fahimtar waye? Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama kai haka ke, ni haka nake, kowa haka yake. Na rantsa da Allah kanmu zai haɗu. Amma ba inda kanmu zai haɗu, kowa yana abin da ya ga dama. Ku duba da suka yi sai mai sai suka rabu. Shi yasa haka sunnan Allah take. Da Hausa suke cewa ko inda akuyan gaba ta sha ruwa ko na baya ba nan za ta sha. Abin da ahlu kitab suka yi suka ɓace, in muka yi shi za mu yi mu ɓace. Wannan shine duk abin da ahlu kitab suka yi suka ɓace, in muka yi ba za mu yi mu ɓace. A lokacin da Allah ya sauko mana da ahlu kitab Qur'an, Injil da Taura, su suka watsi da shi sai suka rabu. Mu ma da Allah ya ba mu Qur'ani sai muka me watsi da shi, me faru? Mu ma sai muka rabu. Walihada qala, saboda haka ne Allah yake cewa wala takunu kalladina tafarraqu واختلفوا min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Allah yake ce musulmai kada ku zama Yahudawa da Nasara waɗanda suka rarrabu suka samu saɓani a cikin su bayan Allah ya sauko musu littafi. Mu ma yanzu ga Qur'ani a gaban mu fa, amma ga din da muka rabu, ka ce kaza, na ce kaza, Sai Allah ya ce idan mun saba sai me? Farudduhu ila Allah. Sai mu koma. Kai da kace kaza, sai mu ce mai hujjanka a Qur'ani. Kai da kace kaza, sai mu ce mai hujjanka a hadisi. In babu, mu ce to baka da hujja. Shikenan, karatu ya kare. In ba haka aka yi ba, na nutse da Allah ba inda kanmu zai haɗu. Saboda kowa zai kuma yana mai yana bautar zuciyarsa. Yahudu wa Nasara, bayan Allah ba su Qur'ani, ya ba su Attaura da Injila, sai suka saɓani, kowa ya kama hanyarsa. Wa ulaika lahum azabun. Kun ji fa abin da Allah ya faɗa. Kaga wannan azaban ba su kuɗi tsaya kai ba. Aljaza'u min jinsil amal. Kai ma yau da aka ba ku Qur'ani sai ku saɓani, kuka rabu, wallahi kuma kuna da azaba mai raɗaɗi. Wannan shine sirrin Qur'ani kawai. Duk abin da wani yayi a Qur'ani ya tafi wuta, in kai shi wuta zaka tafi, ko ka dan gidan wane ne, ko annabi ne babanka, wallahi tallahi wuta zaka yi. Haka duk wani abu da aka yi a Qur'ani, wani yayi aikin alkhairi a Qur'ani tafi aljanna, wallahi kai ma kai aljanna ka je, ko da Fir'auna ne babanka, wallahi tallahi. Wannan shine ka'idan Allah fa. Shi sa Allah ke ba mu labari a nan, yake jan kunnin mu, yake cewa kan mu yi irin abin da me ahlul kitab suka yi. Me suka yi? Allah ce na ba su Qur'ani, sai suka watsa da Qur'ani. Na ba su mai Injil da Taura, suka watsi da shi, suka bi son zuciyarsu. Yau me muka yi? Mun watsi da Qur'ani da sunna, kowa yana bautan me? Bautan zuciya. Duk wanda ya ga a cikin yana bin sunna, ya daidai da zuciyarsa ne. Shi yasa ga sunnan aure duka muka riƙe. Me yasa? Ya yi daidai da zuciyarmu. Mu yanzu aure a wannan ƙasar namu arewa ma, ai ba ma sunna ba ce, ta fi me? Tana cikin rukunan musulunci yanzu ko? Dan idan mutum bai yi ba, yana ganin shi yanzu bai fara addini ba. Da yawa yana ganin fa duk salon da yake, in fa ba auren ne ba, to shi bai shiga addini ba. Wannan shine son zuciyar da ake so, da ba a so. Ka ajiye malam, zama me? Ka bi Qur'ani, ba Qur'ani ya bi ka ba. Ka bi sunna, ba sunna ya bi ka ba. Ka ɗauki Qur'ani da sunna, ko sun ɓata maka rai, ko sun saba son zuciyanka, ka fito kirikiri ka faɗa abin da manzo Allah ya faɗa, ka huta mana. Amma duk lokacin da aka kawo matsala sai ka ce za ku bi son zuciya, to wallahi za ku rarrabu ne. Shi za ga yanzu an rabu ɗin kuwa. Sai haka lallai abin da Yahudu wa Nasara suka yi, suka shiga wuta. Wallahi ko sunanka Muhammadu ko sunanka Ahmadu, wallahi idan kai ma wuta za ka yi. Ai baka fi su ba ko? Uwa ce ta haife ka, uwa ce ta haife su. Allah ne ya halicce ka, Allah ne ya halicce su. Kai bawan Allah ne, su bayin Allah ne. Shi sa duk abin da Yahudu wa Nasara suka yi a Qur'ani sai da Allah ya faɗa maka, kuma ya ce ka kai irin shi. Sai ka zo kai, sai Allah ya ƙyale ka? Ha? Ƙarfe nawa? Sai ka je kai, sai Allah ya ƙyale ka? Babu inda Allah zai ƙyale ka. Sai haka wannan shine abin da mutane sai kamata su gane. Wayannan Yahudu wa Nasara, Allah ya ba su littafi, sai suka me? Sai suka ajiye a gefe, sai Allah ya raba kawunansu. Mu ma Allah ya ba mu littafi, sai muka ajiye a gefe. Shi sa Allah dole me? Ya raba kawunan mu. Kun ji? Allah dole ya raba kawunan mu. Allah bai canja aikinsa. Walan tajid sunnatullahi tabdila. Ba zai canji ba ne, ba zai canji ba ne. Duk abin da Yahudawa suka yi in muka yi, Allah zai mana abin da ya ma Yahudawa. Duk abin da Nasara suka yi muka yi, Allah zai mana abin da ya ma Nasara. Wannan shine karatun. Sai da haka Allah ya ba su littafai, suka watsi, suka fi son zuciyarsu, Allah ya tsine musu. Shi sa mu Allah ya ba mu Qur'ani muka watsi, shi sa Allah ya tsine mana. Kuma azaban da Allah ya tanada musu, wallahi irin shi Allah ya tanada mana. So dole mutane su gane addinin musulunci. Addinin musulunci umarni ake maka da hana ka, da baka labari na gaibu, kuma dole kai imani da shi. Wallahi kai shakka a ciki, wallahi kai ba musulmi ba ne. Na'am.
وهذه نتيجة حتمية لكل من لا يأخذ دينه وعقيدته من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم، فإن النتيجة الاختلاف والتفرق. قال الله تعالى: وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا، كل حزب بما لديهم فرحون. كل أحدث له مذهبا ومنهجا يخالف به غيره، فحصلت فتن عظيمة وشرور كثيرة لا عاصم منها.
إلا بالاعتصام بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم، ولا سيما في الأصل والأساس، وهو العقيدة التي يجمع الله بها بين الناس، كما قال تعالى: وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألف بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Na'am. Bala cewa hadhi natijatun khatmiyatun likulli man la ya'khudhu dinahu wa aqidatahu min kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wannan ita ce mai sakamako wanda Allah ya sa mata stamp. Allah bai canjawa. Haka Allah ya riga ya buga duk wanda ya bar Qur'ani da sunna yana ɗaukan aqida akan wani abu zai zama bai hude ko ba nasari. Sai Allah ya fata-fata da shi. Kuma Allah bai taɓa haɗa kansu ba wallahi. Shi yasa yau muna ikirarin Ahlus Sunna, mu ɗauko aqida mu a sunna mana. Wai matsala ta faru, wani malami wai a zo a zauna wai sai ya fata-fata da mutane kaza kaza. Da me ya fata-fata da mutane da cewa? Ba ta kare ba, wai zama waƙa suke kare iyayen manzon Allah kuma. To malaman sun kasa. Dole ne ka ce kai Ahlus sunna sun ce a kitabu wa sunna. Kawo mana a kitabu, kawo mana a sunna, babu. To sai aka ba mawaka kwangilan. Shi yasa wallahi duk wanda bai ɗauki aqidan shi a kitabu wa sunna ba, na rantsa da Allah sunan shi me batacce, sunan shi ba yahude, sunansa ba nasare. Kuma wallahi inda Allah ya tsine musu shi ma wallahi tsinanne ne, inda Allah ya sa su a wuta wallahi shi ma wallahi dan wuta ne. Ka kuma da Allah ba shi da adalci mana. A sauko da mutane Injila da Taura su yi watsi su tafi wuta, kai kuma a sauko maka da Qur'ani sai kai watsi sai ka je aljanna ko? Da ba san me suke ba. Anan za mu ga in Allah yadda abu ne faɗa dai Allah wa muladansa, abu ne kuskure Allah ya bi mana. Na'am, akwai mai tambaya? سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.